Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. 'Yan Ethiopia da Eritrea suna farin ciki tare da bayyana kyakkyawan fata a game da makomarsu bayan ƙasashen biyu sun yi sulhu mai cike da tarihi. Wasu ɗaruruwan 'yan gudun hijirar Yemen suna samu wato sun samu mafaka a wani tsibirin Koriya ta Kudu. Za mu ga irin ƙalubalen da suke fuskanta a can. Masu fafutukar kare muhalli a Kenya kuma sun ce aikin gina layin dogo na jirgin ƙasa mai gudun tsiya yana yin illa ga muhalli. Za mu ji dalilansu. Shirin wanzar da zaman lafiya tsakanin Ethiopia da Eritrea yana ƙara kankama. A makon da ya gabata ne aka sake buɗe ofishin jakadancin Eritrea da ke birnin Addis Ababa. Kuma a karan farko a cikin shekaru 20, jiragen sama sun koma zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu. Yanzu dai al'ummomin ƙasashen biyu waɗanda suka shafe shekaru 20 suna yaƙi da juna sun ce suna da kyakkyawan fata a game da makomarsu. Kade Aliyu Abdullahi Tanko da ƙarin bayani.
Ɗan jaridar Ethiopia Abdisalam Hadgu na ganawa da matarsa 'yar Eritrea da 'ya'yansa a karan farko cikin shekaru 16. Lokaci ne dai na sosarai ga iyalan, kamar dubban wasu da wata zazzafar takaddama tsakanin Eritrea da Ethiopia ta raba. Abdisalam na daga cikin mutanen farko da suka sake haɗuwa da iyalansu sakamakon yarjejeniyar zaman lafiya mai tarihi tsakanin ƙasashen biyu.
16ቱ የጨለማ ዘመን።
Za ka iya tunanin kwashe shekaru 16 a cikin duhu? A gare ni shekaru 16 ne na duhu. A halin yanzu duhun ya yaye, kuma na samu ganin matata da 'ya'yana, sannan na ga jikana.
Bayan shekaru na tsamin dangantaka da kuma rashin yarda, a halin yanzu dangantakar diflomasiyya ta dawo, sannan kuma an sake kulla hulɗar kasuwanci. Mazauna sun yi amannar cewa yanayin ƙasar na dab da sauyawa.
Ina da kyakkyawan fata, na daɗe ina jiran haka shekara da shekaru.
Idan wannan zaman lafiyan ya kankama, ƙasashen da ke kusurwar gabacin Afirka za su samu ingantuwar ci gabansu, komai zai yi kyau.
Rikici tare da Ethiopia ya tantance galibin siyasa da rayuwar Eritrea. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na neman gwamnati ta yi amfani da sabon zaman lafiyar da aka samu.
A shekaru 27 da suka wuce, ina jin babban abin da aka mayar da hankali a kai shine shawo kan barazanar da muke fuskanta. Ba ma neman gaskata keta haƙƙin bil'adama. Don haka, kare haƙƙin bil'adama jigo ne na 'yancinmu.
Yayin da zumuɗin yake bayyana a nan Eritrea, mutane da yawa na tunani a halin yanzu irin yadda kashin farko na yunkurin zaman lafiyar zai shafi yanayin siyasa da tattalin arziki.
To a can Yemen kuma, yaƙin basasar ƙasar ya tilastawa dubban jama'a ficewa daga gidajensu a cikin shekaru ukun da suka wuce. Yanzu haka dai wasu ɗaruruwan 'yan gudun hijirar na Yemen sun yi tafiya mai nisan kilomita 8,000 domin samun mafaka a wurin tsibiri na Koriya ta Kudu. Sai dai kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Haruna Shehu Maraba Jos, ba kowa ne a tsibirin ke marhabin da zuwan nasu ba.
Wannan tsibirin Jeju ne, wani fitaccen wurin yawon buɗe ido ne a Koriya ta Kudu. Kyawun da wurin ke da shi da kuma damar shiga ba tare da bisa ba sun sa dubban mutane suna zuwa tsibirin a kowace shekara. Sai dai zuwan gungun wasu da ba a zata ba ya ba ƙasar mamaki.
Mun guje wa yaƙi ne, ba ma so a kashe mu, shi ya sa muka zo nan don zaman lafiya da rayuwa mai kyau.
Wannan mutumin ɗaya ne daga cikin 'yan gudun hijirar Yemen sama da 500 a tsibirin na Jeju.
Koriya ta Kudu tana daga cikin ƙasashen da suke barin 'yan ƙasar Yemen su shiga cikinta ba tare da biza ba. Tana kuma daga cikin ƙasashen da suke karɓar 'yan gudun hijira. Ba masana'antu, ba makarantu, ba lantarki, babu kuma ruwan sha.
'Yan ƙasar ta Yemen 550 ne suka nemi mafaka a Jeju a wannan shekarar. Gwamnatin ƙaramar hukuma tana taimakawa 'yan Yemen ɗin neman aiki a wuraren kiwon kifi da gidajen abinci. Ayyukan dai suna taimakawa 'yan gudun hijirar yayin da ake duba takardunsu na neman mafaka. BBC ta haɗu da wata jami'a mai aikin duba buƙatun neman mafaka na 'yan Yemen ɗin.
Ta ce Koriya ta Kudu tana amsar ƙasa da kashi 5% na 'yan gudun hijira, saboda haka ba za a amince da sauran ba. Kwararar 'yan Yemen ɗin dai ta damu mahukunta a tsibirin, an yi ta zanga-zanga inda ake kiran a soke bari a shiga tsibirin ba tare da bisa ba.
Ba daidai ba ne a riƙa tsanar mu tun ba a san mu ba. Za mu so mu koma, amma sai tsaro ya samu.
Mahukuntan tsibirin na Jeju sun cire 'yan Yemen ɗin daga cikin waɗanda za a riƙa bari suna shiga tsibirin ba tare da bisa ba. An kuma hana 'yan Yemen ɗin barin tsibirin na Jeju domin shiga wasu sassan Koriya ta Kudun.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rundunar sojan Isra'ila ta ce tana kai hare-hare a Gaza a matsayin martani ga harbin da ta ce an yi wa sojojinta. Jami'an kiwon lafiya a Gazan sun ce an kashe Falasɗinawa huɗu a tashin hankalin. Al'amarin da ya zo ne yayin da Falasɗinawa suka yi wata zanga-zangar a Gaza kusa da iyakar Isra'ila. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kori ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyarsa bayan an nuna hotonsa yana dukan wani mai zanga-zanga a lokacin wani maci albarkacin ranar ma'aikata. A farkon wannan makon ne dai aka wallafa bidiyon Alexandre Benalla yana bugon wani matashi kuma yana sanye da hular kwano ta 'yan sandan kwantar da tarzoma, abin da ya saba ka'ida. A Kenya yanzu haka ana ci gaba da aikin shimfiɗa layin dogo na jirgin ƙasa mai gudun tsiya na farko a ƙasar, wanda zai ci dala biliyan 3. Jirgin dai zai riƙa jigilar dubban fasinjoji da tantan na kayayyaki a kowace rana. To sai dai wani ɓangare na layin dogon ya ratsa ta wani gandun daji ne da ke birnin Nairobi, kuma masu fafutukar kare muhalli sun ce aikin na yin barazana ga namun daji. Kadai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Shi kaɗai ne gandun daji na ƙasa da ke a cikin babban birni a duk faɗin duniya. Shekaru aru-aru namun daji da kuma 'yan adam da ke kusa na zama a matsayin makwabta. To amma a halin yanzu sannu a hankali mutum na shigarsa turke bayan turke. Sabon layin dogon da aka ɗaga ana gina shi akan waɗannan turaku da suka bazu a cikin gandun. To amma shigar mutum cikin gandun dajin ya harzuka masu fafutukar kare dabbobi da muhalli. Sun ce aikin yana illa ga muhalli, tuni kuma ya fara korar dabbobi.
Masana ilimin kimiyya sun ce mana dabbobi na raguwa a dajin.
Masu fafutukar sun kai karar da kuma suka samu nasara don hana ginin, to amma ga alama wannan bai yi aiki ba.
Gwamnati na ƙin yin abin da ya dace na bin doka da oda a wannan lamari. Ya kamata su yi nazarin muhalli yadda ya dace. Ya kamata su saurari jama'a yadda ya kamata. Ya kuma kamata su kiyaye da doka.
Turakun da ake kafawa masu tsawo da faɗi da kuma ba sa ƙara da yawa tare da aniyar sauƙaƙa duk wani rashin jin daɗi ga dabbobi. Don haka waɗanda ke ɗaukar nauyin aikin sun ce babu dalilin nuna damuwa.
A cikin watan Fabrairun bana ne muka shiga gandun dajin na ƙasa a lokacin da kotun muhalli ta ƙasa ta janye hukuncin. Muna kiyayewa da dokar. Ba za mu ce ba za mu iya samun ci gaba saboda ba za mu iya taɓa gandun daji ba.
Ba a warware batun ba, ana kuma ci gaba da shari'a a kansa a kotu. Ana ɗauke wannan karkanda zuwa wani gandun dajin don taimakawa raguwar yawansa a can. Masu fafutukar kare namun daji na fargabar cewa irin haka za ta faru da yawa idan aka ci gaba da cin wannan gandun daji.
To a fagen wasanni kuma, 'yan wasan Tottenham Son Heung-min da Eric Lamela sun sabunta kwantiraginsu da kulob ɗin. Son, wanda ɗan Koriya ta Kudu ne, ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 5. Ya koma Tottenham ne daga Bayer Leverkusen a 2015 kuma ya ci ƙwallaye 47. Shi kuwa ɗan Argentina Lamela ya zo ne daga AS Roma a 2013 kuma ya ci wa Tottenham ɗin ƙwallaye 23. Kotun sauraron ƙararkin da suka shafi wasanni ta soke haramcin da hukumar UEFA ta saka wa kulob ɗin AC Milan na shiga wata gasa a Turai na tsawon shekara ɗaya. Haramcin dai ya biyo bayan keta wasu ƙa'idoji ne da UEFA ɗin ta ce kulob ɗin ya yi wajen sayan 'yan wasa. Yanzu dai AC Milan ɗin za ta iya shiga gasar cin kofin Europa a kakar wasanni mai zuwa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Za ku iya muhawara kuma a shafinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.